Na farko, ki gode Allah cewa ba za ta haihu ba a wannan gida, kuma in ta haihu ma ai 'ya'yanki ne a gaba, bari ma ba za ta haihu ba. To baƙin cikin wannan rashin haihuwar zai dame ta. A'a, ai daman haram gaskiya ne, duk wanda aka ce ga iya filinsa, in ya wuce nan ya yi haram, wannan ba jiya. A'a, ai daman haram gaskiya ne, duk wanda aka ce ga iya filinsa, in ya wuce nan ya yi haram, wannan ba jiya. Amma idan ya je wajen hukuma suka ce sun halatta masa, shikenan. In ya je suka ba shi, kenan, ba komai. Wannan hukuma ce ta ba shi, tunda su suna da ƙa'idojin da za su bi su ba shi. Da aka kwantar da hankalinsu, tunda dai su hukumar tsare-tsare ne suka ce sun ya an ba shi, ai zance ya ƙare, ya zama nasa, ba komai wannan. To, na farko Allah ya baki lada mai girma, kuma Allah ya kawo miki farin ciki da kwanciyar hankali. Amma ai ke, ai babu abin damuwa a wurinki ai. Na farko bata haihu ba, kuma insha Allahu ba za ta haihu ba. Ka gani, ɗaya kenan. Na biyu, baƙin cikin rashin haihuwan nan, ai tana son sa, amma abun duniya ya sa ta ƙi shi, ba wai don ba ta son sa ba. A'a, tana ganin cewar wato tana cikin matsayin da take ganin shi bai sai aure ta ba a wancan lokaci.
a wancan
Amma ba dan wai ba ta son sa ba, a'a, dan tana ganin matsayinsa bai sai aure ta ba ne, amma tana son sa. Ka fahimta ko? To dan haka na farko ki gode Allah cewa ba za ta haihu ba a wannan gida, kuma in ta haihu ma ai 'ya'yanki ne a gaba, bari ma ba za ta haihu ba. To baƙin cikin wannan rashin haihuwar zai dame ta. Ɗaya kenan. Na biyu shine ke ki kwantar da hankalinki, ko me za ta yi miki kada ki ba ta amsa. In ta zage ki kada ki rama, in ta jefar miki da magana kada ki ba ta amsa. Na uku, ba wai sihiri ne yake ba ta labari ba, ke ce baki da sirri, ke kike yin zancen ɓacin ranki da wasu, su kuma matan suke ba ta labari. Ba wai aljanu ne suke ba ta labari ba, ke ce da ke da 'ya'yanki ku ne ya kamata ku ja baki ku shiru, ku haƙa ku binne. Ya zama na 'ya'yanki, musamman ke, daga bakinki zance zai zo. Ki daina zance da wata ƙawa ko wata aminiya, domin duk wani communication, duk wata hanyar sadarwa da ake da ita a duniya bai kai na mace ƙarfi ba.
Na'am. Ana duk wannan
Duk wani network, ƙwarai kuwa, bai kai ba, bai kai ba.
Gaskiya tana da
Dubi zamanin Annabi Yusuf.
Na'am, alayhi salam.
Don haka ki sani ke ce kike ba da labari, kike zance da mata saboda baƙin ciki ya dame ki da ɓacin rai, ke kike tona kanki asiri, ke ce za ki daina. Na gaba, ki mai da 'ya'yanki ƙawayenki, abokanki, abokan hirarki, abokan mu'amalarki, kuma ki nuna musu cewa rayuwa haka take. Ki dinga wa 'ya'yanki addu'a, ki sa 'ya'yanki su dinga zikiri, Na istighfari, na la hawla wala quwwata illa billah, na hasbunallahu wa ni'mal wakil, na amana rasulu. Ki tai da salatin Annabi duk Juma'a. Sannan kuma ki dinga nuna 'ya'yanki cewa kada ku damu, haka rayuwa take. Ko me za ta yi ta je ta ƙara ta gida dai ku ne da gida. Kuma ku aka sani, kuma ku 'ya'yansa ne, kuma shi ma ya san 'ya'yansa ne ku. Kada ku damu da abin da yake muku, ki mai da su abokan hirarki, abokan zancenki, kuma kada wanda ya je ba da labarin halin da kuke ciki a waje. Kada ku sake, kuma ku bar su. Ai ke kin gama, kin zauna da shi shekara 10, kin haihu da shi, duk wani abu raguwa ne. Ki ban mata. In ma sai kin faɗi wata magana mummuna, ki ce oho dai.